Ƙato har gidana. Dakatawa ya ja fasali ya share hawayen idonsa ya ce, ba zan taɓa yafe miki Zara. Ki je ga kinan ga duniya. Ba zan iya ci gaba da zama da mazinaciya irin ki ba. Sannan abu na ƙarshe, in kin haihu ke neman wa ɗanki uba. Ba ni ba ne ubansa, Mu'azzam na san ɗana ne, amma wannan cikin ba nawa ba ne. Yana faɗin haka ya juya zai fita, sauran kaɗan su yi karo da Ummi. Ya kauce yana ba ta hanya, ta ƙarasa gaban Marwanatu ta kasa furta ko kalma ɗaya. Sai rawa da jikinta yake, kalamansa suna mata yawo a kwanyarta. Rirriƙe ta Ummi ta yi ta ce, ke ki natsu, shiga natsuwarki, sai me? Me dan kin rabu da wannan alaƙaƙai ɗin? Dama ai ba ajin aurenki ba ne, ƙaddara ce ta haɗa shi da ke. Ka je Bunayya, ka je, Allah ya saka ma wanda aka zalunta. Ka tura min a waya ka saki matarka, ƙanwarka saki ɗaya. Ka kyauta, amma ina so ka san wani abu. Ni na san Allah ba zai taɓa haɗa min ku duka iri ɗaya ba. A ce Zara tana neman maza? To da kake mata wannan ɓaɓatun, laifin waye kuma? Horon waye? Komi tai ai kai ne silla, kuma a gurinka ta gani. Wace irin mace ce baka nema ba da aurenka sai ita dan an yi mata sharri? Ɗagowa ya zuba idanuwansa akan Marwanatu da sai yanzu ta samu daman sakin wani kuka mai ciwo, sai yanzu ta tuna ashe zarginta yake da zina a fili, ta ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ummi, ban aikata ba. Rufe mata baki Ummi ta ce, kin ma aikata Zara, kin aikata, kuma cikin mu muna so, tashi ki bar masa gidansa. Juyowa ya wasu hawaye suna bin kuncinsa zai fita, ta zabura ta miƙe da sauri ta jawo loka ta ɗauko Kur'ani cikakke ta ce, wallahi tallahi billahi lazi ban aikata abin da mijina yayana yake zargina da shi ba. Allah kai ne shaida na, kai zaka wanke ni Allah. Rufe mata baki Ummi ta yi ta ƙwace Kur'anin ta ce, baki da hankali, wannan ɗan iskan zaki wa rantsuwa dan ya yarda da ke? Kada Allah ya sa yarda da ke, ko ma me kika yi ina son ki Zara. Matsa ta sa hannu ta sharara masa mari ta fusge Ma'azzam da yake hannunsa ta ce, baka isa mu bar maka ɗan mu, ka je ka haifa da matar son ka, shi ma ba naka ba ne, za mu neman masa ubansa. Tana faɗin haka ta fusge hannun Marwanatu suka fice tana waiwayensa tana hawaye. Shi kam ya tsaya kamar mutum mutumi ya kasa motsa, zubewa ya a gurin ya zaman yan bori, maganganun Ummi suna masa yawo a kwanyarsa. Raɓawa Baba Zulai ta yi ta gefensa ta wuce ta sauka ƙasa ta faɗa saman kujera ta fashe da kuka tana faɗin, Allah ka bi wa marainiyar nan haƙƙinta, wannan zalunci ya yi yawa. Ta jima a gurin tana kukan tausayin Marwanatu kafin ta ji sakkowarsa. Idanuwansa sun kaɗa sun yi zazir, ya fice daga gidan ya shiga motarsa ya fice. Gidan nasa ya nufa shi ma, sanda ya je ya tarar da Ummi a falo ta yi tagumi rungume da Ma'azzam a jikinta tana kuka. Durƙusa ya gabanta ya riƙo hannunta zai magana ta katse ta ce, tashi ka bani guri Marwan, wallahi zan iya illata ka, na tsani ganin ka Marwan, ka fice daga gidan nan. Ɗagowa ya idanuwansa kamar garwashi ya ce, don girman Allah Ummi kada ki ga laifina, adalcin da zan yi wa Zara kenan. Miƙewa ta ce, na sani ai ban ga laifinka ba dama. Wucewa ta ta shiga ɗakinta ta datso ta ƙyale shi. Miƙewa ya nufi ɗakin Marwanatu, a kwance tare da ita ta ƙudundune da blanket tana ajiyar zuciya. Wani tausayin ta ji ya ratsa zuciyarsa, ya matsa a hankali ya zauna gefen gado ya ɗago ta, ta yi saurin janyewa ta miƙe a fusace ta nufi bathroom. Yi saurin janyo ta ya ce, ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki. An gaje shi ta yi ta fice daga ɗakin da gudu ta shige kicin ta datsa ƙofar. Binta ya da kallo tare da cizon leɓɓansa ya juya ya fice daga gidan. Sai da Ummi ta ji tafiyarsa sannan ta fito ta nufi kicin ɗin ta kamo ta ta ce, kin yi min daidai, dan Allah ki cire damuwa a ranki, ba a kanki aka fara ba. Uwan mummunai na Aisha an yi mata irin wannan ƙazafin, ƙarshe munafukai su ne suka ji kunya. Ke ma insha Allahu duk wanda yake da hannu a raba ki da mijinki shine zai ji kunya. Jibi insha Allahu zan kai ki Lebanon, ki zaman ki a can ki huta da wannan banzan rayuwar. Ita dai bata ce komi ba. Haka suka yi har zuwa dare da Abu ya dawo Ummi ta sanar da shi abin da yake faruwa. Shi ma ransa ya ɓaci matuƙa, musamman da ya ji furucin da Marwan ya yi wai cikin jikinta ba nashi ba ne. Bai iya cewa komai ba saboda baƙin ciki, kuma bai nemi Marwan ɗin ba. Washe gari ya zo gidan saboda kwana biyu bai iya rantsa ba, abubuwa uku suke damunsa: takaicin kama matarsa da ya da wani ƙato, da takaicin sakinta da ya, da takaicin ƙin sauraronsa da iyayensa suka yi, da kuma takaicin kiran da Ra'isa ta yi masa wai lallai sai dai ya cika wa Marwanatu saki uku kuma ya je a gwada jininsa idan bata liƙa masa wani ciwo ba. Yana zuwa ya tarar da Abu a falo yana duba jarida, ya zauna suka gaisa, shiru ya ratsa kafin daga baya ya ɗago ya ce, Ummi fa Abu? Kallon sa yayi murmushi ce, ta yi tafiya. Ɗagowa ya da sauri cikin faɗuwar gaba da bai san dalili ba ya ce, matata da ɗana fa? Kallon sa Abu ya ce, matarka ka fi ni sanin inda take, kuma ban san kana da wani ɗa ba.
Mu'azzam wanda za a haifa nan gaba duk ba naka ba ne, mun yi musu uba. Kallon Abu yayi amma ya kasa furta komai. Miƙewa Abu ya ce, zan hau sama, ina son huta. Idan za ka fita ka rufe min ƙofa. Bin sa da kallo har ya haye sama ya miƙe a kasalance. Ya fice daga gidan ya koma ya shiga ɗakin da ya sa wannan mutumin ya fara dukansa yana durƙusa ya ce, wallahi Alhaji biya na aka ce na zo na shiga ɗakin matarka. Austin shi ya nuna min ɗakin ta, Hajiya bata taɓa gani ma ba. Matsaye gabansa ya damƙi wayarsa ya ce, wa ya turo ka kuma nawa aka baka saboda ka tarwatsa farin ciki na? Shaƙarsa ya ba ta wasa ba sai da ya ga ya galabaita sannan ya sake shi ya zaro bindiga ya sanya masa a maƙogwaro. Mutumin ya saurin cewa, Hajiya Umma ce ta sanya ni, ta ce wannan ɗin kishiyar ƙawarta ce, wallahi 20,000 suka bani. Wani mugun mari ya zuba masa, jikinsa na rawa ya fice daga ɗakin da sauri ya koma cikin gida ya zube a kan gado ya dafe da kansa yana, ya salam, wannan wace irin masifa ce? Me Ra'isa take nufi da raba ni da matata? Wannan wace irin ƙaddara ce? Dare ya yi sosai saboda haka ya kwanta amma fa bai iya rintsa ba. Da asuba ya fice daga gidan ya nufi gidansa wanda Abu ne kaɗai a gidan. Suka gaisa ya ce, don Allah Abu kai haƙuri, wallahi ɓacin rai ne, na yi kuskure da na yanke hukunci cikin fushi. Ɗaga masa hannu Abu ya ce, babu wata damuwa a cikin lamarinka da Zara face abin da Allah ya hukunta. Allah bai ƙaddara zaman ku na har abada a tsakaninku ba. Ka gode ma Allah ka rabu da mazinaciya wacce ta yo ciki a waje ta kawo maka gida. Toshe kunnen sai saboda kalaman na Abu sun masa nauyi, zuciyarsa na tafasa. Miƙewa Abu ya fice daga falon zuwa gurin da yake training duk safiya. Haka ya ƙara zamansa a gurin har ya gaji ya miƙe a gajiye ya koma gidansa. Ya shige ɗakin sai kulle ya kwanta yana kiran wayar Marwanatu da Umma ma amma ta ƙi shiga. Zuciyarsa tana ƙara ɗaukan zafi, ji yake kamar ya tsuntsu ya je ya iske su a duk inda suke. Yana kwance kiran Ra'isa ya shigo wayarsa, yana gani har ta yi ringin ta katse bai ɗaga ba. Duk yanda yake tunanin ɓacin ransa ya wuce haka. Zuciyarsa har bugawa take yi saboda ɓacin rai. Yana jin kiran ya katse, wani ya kuma shigowa shi ma bai ɗaga ba. Wata masifaffiyar tsanar Ra'isa yake ji a zuciyarsa. Wannan ranar duk kiran da aka yi masa ƙin ɗagawa yayi, daga ƙarshe ma kashe wayar yayi. Bayan dogon lokaci al'amura gaba ɗaya sun rikice wa Colonel Marwan. Gashin ƙuma Ra'isa take masa, yadda take so haka take mishi. Gashi tun da ta dawo daga Rasha ba ta da cikakkiyar lafiya, kullum cikin bleeding na jini take, kullum da daddare ba ta bacci. Cikin watanni ukun farko ta yi nasara ta cire masa tunanin Marwanatu da ɗanta, amma tun bayan shuɗewar wannan watannin komai ya ƙara rikicewa Marwan. Kullum cikin tunanin matarsa yake da inda zai ganta. Duk inda yake tunanin Ummi za ta kai masa matarsa ya je amma ba ta nan, ya je har Lebanon, ya je Qatar, duka ba ta nan. Tambayar duniya ya ma Ummi da Abu amma sun ƙi faɗa masa. Duk ya susuce ya rame sai dogon hanci kawai da idanu. Kullum cikin kiran waya yake amma ya kasa samunta ko sau ɗaya. Wannan abin ba ƙaramin shigar da shi tashin hankali yake ba. Kuka kam har ya gaji da yinsa a gurin kowa amma babu wanda ya taɓa tausaya masa. Wannan dalilin yasa yake ganin kamar su Ummi sun daina ƙaunarsa. Haka duk wasu watanni suka ƙara turawa, ciwo na cin Ra'isa a tsaitsaye har ya kai ta ga kwanciya. Kashiɓin lokacin da ta kwanta ciwon shi baya gari, yana Lebanon. Aka yi masa waya aka ce jikin Hajiya ya tsanani. Shi ma ciwo yake a tsaitsaye, haka dai ya daure ya taho. Ba ƙaramin kaɗuwa ya da yanayin da ya tarar da ita a ciki ba. Baba Zulai ce take faɗa masa da safe ta ji ta shiru bata fito ba har wajen 12 shine ta shiga ta tarar da ita male-male cikin jini sharkaf. Haka babu shiri ta ɗauki ƙaramar waya ta kira innanta. Buɗar bakin innan ta ta ce ai ta jima da yafewa duniya ita. Idan da rabon ta warke Allah ya tashi kafaɗa, idan kuma babu Allah ya haɗa fuskokinsu da alheri. Ta kashe wayar ta kira Ummi, shine fa suka kawo ta asibiti. To tun da suka zo Umma ta ce za ta je ta ɗauko wa Hajiya kaya saboda malalar da jinin da take bata dawo ba har yau kwanaki 3. Bai yi mamaki ba tunda ya san irin wulaƙanci da ƙasƙancin da Ra'isa ta yi wa iyayenta. Bata ɗauke su a bakin komi ba, baƙin cikinta shine ya kashe ubanta, ita ma uwar dan dai tana da nisan kwana ne shi yasa ta kawo yanzu. Binciken likitoci ya tabbatar da kansar mahaifa ce ta yi wa Ra'isa mugun kamu wanda har ta taɓa wasu ɓangarori masu mahimmanci a jikinta. Sakamakon magungunan hana ɗaukan ciki da ta riƙa amfani da su na zamani tana barikinta, ko da yake har lokacin da suke tare da Colonel Marwan tana amfani da su, daga baya ne da likita ya faɗa mata za su yi mata illa ta daina, ta kuma dawo tana son haihuwa ruwa a jallo. To an riga an kashe mahaifa da planning, ƙarshe ma al'adarta ta ɗauke gaba ɗaya. Kusan shekara 4 ba ta yi. Wannan dalilin ya sa ta samu damar sheƙe ayanta son ranta.
Idan ta ce masa ta tafi China ko Rasha neman magani, sai ta lafe da wani farkanta su sha sha'aninsu, shi kuma wawan ta bar shi. Idan ta dawo kuma ya neme ta, ta ce ba za ta iya ba, ta gaji ko ba ta da lafiya. Sai da ta yi wata 1 da sati 2 a asibiti. Zuwa lokacin wata nadama ce take zuwa mata, imani ya ratsa zuciyarta ganin yadda mijinta da iyayenta suke hidima a kanta, da ta lura hankalin Marwan ba a kanta yake ba kwata-kwata. Takan yi kukan nadama abubuwa da yawa, musamman da ta samu labarin wacece Marwanatu a gurinsa. Ta shiga tsakaninsu ta raba su ta ƙarfin tsiya, har ta yi ƙoƙarin sheganta masa 'ya'yansu na sunna da ita ta kasa natsuwa ta haifan masa lokacin duniya na buga mata ganga mai zaƙi. Yanzu gashi tana ji tana gani ta yi ɓakan ɓakatantan, babu haihuwa, babu soyayyar miji, tunda ta sani da za ta tona masa abubuwan da ta riƙa aikatawa da aurensa a kanta, sakin wulaƙanci zai mata idan ma bai harbe ta ba. Yau ma ya zo asibiti, suna zaune a ɗaki da ke zaman kurame, sabida shi dai Allah ya sani tunda ta yi sanadiyyar rabuwarsa da matarsa ya ji ya tsane ta. Ya yi niyyar ƙara mata sakinta ɗaya da ya rage tsakanin, sai dai kuma da ta fara ciwon nan, tunanin kada duniya ta zage shi a ce dan ba ta da lafiya ne ya sake ta, shi yasa ya ce zai ci gaba da zama da ita, amma Allah Allah yake ta ji sauƙi ya ƙara mata gudu. Wayarsa ce ta yi ringing, ya zaro ta da sauri, ganin sunan Abu ne mahaifin Marwanatu ya sa gabansa ya faɗi, ya ƙara a kunnensa da sauri ya sallama cikin sarƙewar murya. Amsa ya ce, "Ban ga ka je ganin ‘yarka ba." Katse shi ya da sauri ya ce, "Ta haihu ne? Ina take? Me ta haifa? Da wa yaron ke kama?" Murmushi Abu ya ce, "Ta haihu yau kwana 5, ta haifi baby girl mai kama da kai kana yaro. Na yi maka shishshigi, na mata huɗuba da sakina." Cike da tsananin farin ciki yake wa Allah godiya, ya miƙe da sauri zai fita, ya ji muryar Ra'isa tana cewa, "Sweet Zara ta haihu ko?" Juyawa ya kalle ta sheƙeƙe, ya ja wani uban tsaki ya fice daga ɗakin, ya ɗauki motarsa ya nufi gidansa. A yau ɗin nan ba zai kwana a Naija ba sai Lebanon. Yana zuwa kayansa ya riƙa haɗawa, bayan ya gama ya shiga ya yi wanka ya sake fitowa ya yi wa Ima magana ya zo ya ja shi sai airport. Babu ɓata lokaci, duk wani abu da ya dace Allah ya taimake shi akwai. Aka ba shi seat, kasancewan yammaci ne suka tashi. Shigar dare kai tsaye gidan kakanninsa ya nufa, yana shiga ya ji mai gadi na masa murna, haka ya tabbatar masa da cewa matarsa tana gidan. Kutsawa cikin falo ya tadda grandma zaune ita da autar su Ummi, sai Mu'azzam da yake ta ƙiriniya da tafiyarsa bata gama ƙwari ba. Bai wa kowa magana ba, ya ƙarasa inda ɗansa yake, ya ɗauke shi ya rungume yana dariya. "Babana, shine ka tafi ka bar ni cikin mawuyacin hali? Ina mamanka da ƙanwarka?" Dariya yaron yake har da rufe fuska irin nasu na yara. Duk falon suka yi dariya. Ummi da ke fitowa daga ɗakin da Marwanatu take ta zuba masa idanu cike da mamaki inda ya ji labarin haihuwa. Fuskar jaririyar da ke hannunta ta kalla, ta kalli fuskar uban nata, yarinyar kamar hotonsa, kamar har ta yi yawa, hatta yatsunta da komi nata irin na ubanta ne. Ajiyar zuciya Ummi ta yi. Ta raɓa shi za ta wuce, ya saurin ajiye Mu'azzam. Ya matsa ya ce, "Sannu da ƙoƙari Ummi, ashe na samu ƙaruwa, Everlasting ta haihu amma shine baki faɗa min ba. Yanzu da Abu bai faɗa min ba shikenan ba zan sani ba, sai ka ce ba 'yata ba."